Wata sabuwa yanzu-yanzu wani ɗan ta'adda ya aiko ma Janar Ibro wani zazzafan saƙo. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya da ya wuce kaɗan, lalle wannan Janar Ibro ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lalle duk inda aka ga ɗan ta'adda a kashe shi. Amma kuma shi wannan ɗan ta'adda shi ma yana daga cikin wanda ya ma wannan doka karan tsaye, kuma ya mata mummunan fassara, inda ya ce to yanzu ana nufin ko Bafulatani mai kiwon shanu ya je ya shiga cikin gona ya yi ɓarna, shi ma a kama shi a kashe shi, sannan kuma a kashe shanunsa. Inda ya lissafa wasu yankuna a yankin Nijar, inda ya ce to kwata-kwata waɗannan yankunan duk wanda mai gonan da ya kuskura ya daki wani Bafulatani ko ya kama shanunsa ya yanka, to ya ce in Allah ya so yarda ba za su ƙara barin shi ya noma ba. Sai dai shi wannan Bafulatani mara kunya ya rufe fuskansa, lalle bai buɗe fuskansa ba, inda kuma wani ɗan Nijar shi ma ya mishi martani ya ce to lalle in shi mara kunya ne, to ya kamata ya buɗe fuskansa, sannan kuma ya faɗi ga inda yake, in ya so ya gani in sojawa za su bar shi. Ko da wani lokaci mutane kai dai yanzu za ka iya ganin bidiyo a kafafen sada zumunta, amma kuma zai kasance kila wanda ya aiko wannan saƙo kwata-kwata ba ma ƙasar Nijar yake ba, a'a kila yana wata ƙasa ne, sai da ce kila ko asalinsa ɗan Nijar ne kawai ya aiko wannan saƙo. Kuma kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, lalle da shi tsagire ne, to lalle ya kamata ya buɗe fuskarsa ne kowa ya gan shi, inda in an gan shi za a iya gane shi. To amma kuma sai ya rufe fuskarsa. Kuma ko da wani lokaci duk wanda ya kuskura ya ɓata ma kanshi suna da cewa lalle shi ɗan ta'adda ne, kuma sannan ya fito da fuskarsa fili har aka riga a ganta, to lalle fa duk inda yake sai dai ya zauna a daji inda ba mutane da yawa. Amma duk da ya kuskura ya zo cikin gari, lalle ko dai mutanen gari su kama shi su kashe shi, ko kuma sojoji da kansu su kama shi su kashe shi. Domin menene? Ya riga ya ma kansa mugun tambari. Domin su kansu manyan manyan 'yan ta'adda wanda suke nuna fuskokinsu, to kwata-kwata fa ba sa iya zuwa cikin gari, sannan kuma ko da hari za a kawo za a ga ba a zuwa da su. Kullum su sukan samu guri ne su ɓoye kansu ko da cikin daji. To amma dama mafi yawanci wanda kake gani zai nuna fuskansa a kafafen sada zumunta a matsayin shi ɗan ta'adda ne, to lalle za ka ga mafi yawanci shi dama baya zuwa cikin gari. Amma duk wanda yake zuwa cikin gari za ka ga lalle yana ɓoye fuskansa ne, bai yadda a ga fuskansa. Domin da dama su kansu 'yan ta'addan sukan zo cikin gari lafiya ƙalau, suna jin ana labarin 'yan ta'adda, wani lokaci ma za su zo su CID ne su gama duk abin da suke, lalle su koma. Amma sai da duk da haka za ka ga wani lokaci idan sun zo cikin gari za su sai wasu abubuwa, to za ka ga idan jami'an tsaro sun gansu haka, da sun gansu wani lokaci suna iya ganewa, inda za ka ga kamar wasa sun kama mutum, lalle da zargin ɗan ta'adda ne. Amma kuma sai ga idan suka je suka ci gaba da gudanar da bincike, kuma a ƙarshe sai ga ya fito ya bayyana musu cewa lalle shi ɗan ta'adda ne. Wannan zargin da ake masa lalle ya riga tabbata gaskiya, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Da irin haka lalle jami'an tsaro sun sa kama barayin daji. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya akwai wani ɗan bindiga wanda ya shahara a kafafen sada zumunta wanda ake kiran shi da Yelo, wanda kuma a ƙarshe tsautsayi ya kawo shi cikin gari. Wata rana ya zo yana cikin sayayya, inda kuma jami'an sojoji suka kama shi. A wannan lokaci suka dinga dukansa, wanda kuma ya bayyana masa cewa lalle ko a daji lalle shi ne shugaban 'yan bindiga, wanda kuma a ƙarshe wannan bawan Allah sojoji ba su samu sakin shi ba, wanda wajen duka ma a ƙarshe suka halaka shi. Kuma dama abin da ya fi kamata kenan a yi, kamar yadda shi wancan Ibro ya ba da izini cewa lalle a ƙasar Nijar duk wanda aka kama lalle a kashe shi, to lalle wannan dokar shi ne doka ta gaskiya. Wanda kuma yanzu duk wanda sai cewa shi ɗan ta'adda ne yana wannan harkar ta'addancin, kaga in bai son a kashe shi dole ya tuba ya daina. Idan ko bai tuba ya bari ba, to lalle ko da wani lokaci kaga za a iya kashe shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wata tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum rahmatullah. Ya ne, kuna lahiya? Ya harkoki, ya mutane, ya yau? Kai, ina da wani magana mutanen Adarawan Tawa. Jiya da dare na ji wani soja ya ba da umarni ya ce ‘yan ta'adda a kashe. Eh, haka gaskiya ne. Ya ce in bisashe sun shiga gona ka a kai mai bisashe iko, a kama mai bisashen a kashe. To ni ko na tabbatar muku tsakanin Tawa, Konni, ka tashi kai wajen Dogon Dutse, wanda duk ya kashe shi da mai ɓanna ya kashe, to gonan shi ya zama kufai har abada. Tunda ku tabbatar da wanda duk ya kashe ɗan wani sai an kashe mai ɗa. In ka kashe uban wani, ubanka sai an kashe shi. Wannan soje mai zurfin idanu kamar ramin kura bai ɗauko muku hujja na shari'a ba sam, ƙarya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan banza wanga na buhulace wanga, Allah shi dai mai maka albarka. In namiji na kake, ka yadda na ka nuna fuskarka.
Ka ce mutane ni da wani da wani na ana wuri kaza. An taba an ka sata gare ni, gare mu, awakin babana kai 10 da wani abu. Inda na san wurin da kake, ni zai maka hukunci sai na kamo ka. Iyayenka za su biya waɗanda an ka sata, kai 10 da an ka sata mana. Allah shi ɗebe maka albarka, ta kare muku duk mai sata cikin Niger dan ta'adda duk taku ta kare. Diyan banza.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Niger, wata sabuwa in ji ɗan ƙasa. Sabon kasafi na waɗanda za su zamanto jihohi a cikin ƙasar Niger ɗin nan. Ministre na Intérieur ya ba da a wajen Conseil consultatif de la refondation proposition inda an kai kenan projet ne kayan a Conseil consultatif su ma su consulter ya zamanto an yi adopté. A cikin wannan sabon kasafin na yayyanke wurare waɗanda za a huɗu su zamanto sabbin jihohi a cikin ƙasar nan, an samu proposition ta jiha guda 19, guda 21 babu kenan. Waɗanda daga cikin waɗannan jihohi, ina mai tabbatar ma abubuwa na farko waɗanda za su zamanto masu alheri su ne mutane za a yi ƙoƙari a ɗauki ma'aikata matasa waɗanda suke da diplôme, surtout dans le cadre administratif da sauransu. To lalle za a yi recruter, za a samu recrutement. Iya abin da nake fahimta kenan. Na biyu, dole waɗannan wuraren sai an gyara siège siège inda za a zo a zauna ya zama to c'est des sièges régionaux. Kaga sai an yi gine-gine. Dole za a samu emploi waɗanda c'est des emplois temporaires. Na uku, zai zame ma al'umma alheri ne game da mi kowanne abun da muke cikin shi, ko da yake yanzu an yi centralisation wurin yin passport ya koma a Niamey, to amma ina fahimtar cewa idan waɗannan administration in sun ka zamnu, zai zame mutane abu mai sauƙi samun passport au niveau des chefs-lieux régionaux ɗinsu. Na huɗu shine lalle ƙasar nan tamu tana da buƙatar irin waɗannan abubuwan, tun da yake muna cikin wani yanayi na tabbatar da 'yancin kai da kuma yin ƙoƙarin ganin an yi wannan gestion wadda aka ce ma la gestion décentralisée, 'yancin cin gashin kanmu da kanmu. Na biyar, wannan abun zai sa mahukunta su zamanto kusa ga al'umma ko ina. Zama kusa ga al'umma a ko ina, idan mutane suka yi mahukunta suna kusan su, to za su yi fahimtar menene al'ummar take cikinta, menene damuwanta, menene abun da za a kawo wanda zai hidda mata wannan damuwa. A ƙarshe dai, lalle alheri ne, muna fatan Conseil consultatif de refondation su yi na'am da wannan shawara kuma a samu a yi adoptanta. Mutane su fahimta da dama, yanzu kowa zai fara neman garinsu ta bakin wani ɗan uwa da ya ce Yamai ita kaɗai ce wadda ta dawo da sunanta na Niamey, amma sauran za a ganin Abzin, za a ga Arewa, za a ga Damargu, za a dukkansu kuma sunaye ne waɗanda suke da alaƙa da tushenmu na da. Za a ga wata région sunanta Daura, wadda idan ka ɗauka yankin Matameye, Kance, Magarya, wannan waje akwai mutane da dama waɗanda Daurawa ne. Akwai Katsina, za a ga akwai kuma Gobir. Wato abubuwa ne da suke refléter mu ba su ba waɗanda sun kai wancan. Allah ka ɗaukaka ƙasarmu.
To, assalamu alaikum jama'a 'yan arewa, ku tashi daga bacci. Wannan barcin ya ishe mu. Likimo ya ishe mu barci. Abin da ya faru shine gwamnonin wanda suka tsaya lokacin aka kawo Tinubu 2023, waye a jagaba? Shine El-Rufai. Yanzu ina El-Rufai? Daga ICPC, EFCC, DSS har yanzu yana tsare kusan wata nawa. Shine kawai ya taɓa sata ne, ba wani ɓarawon da ya kashe arewa. Ku gane 'yan arewa, ana so a karya mu, a kashe mu ne. Wannan ƙarya ne kawai. Shugaban ƙasa mai girma President Bola Ahmed Tinubu, mun shi saboda musulmi musulmi, amma ya ba mu kunya, ya bar musulmin ya koma kawai da yake ba su appointment su ne Redeem, kuma Redeem ɗin ma saura duka Yorubawa, mu kuma duka Kiristoci, kuma wai mun yi musu musulmi ticket. Duk gaba ɗayan arewa, wallahi tallahi mu haɗa kanmu mu tashi daga bacci. Gwamnonin nan wanda suke so ya dawo, wallahi ƙarya suke, ba sa muna abun arziki. In ya dawo, wallahi wani mutum zai mayar da headquarter na Lagos. Wallahi sai mun ci ubanmu, wallahi sai mun ci ubanmu. Kowa ya nutsu sosai. El-Rufai yana daga cikin ɗayan wanda suka taimaka aka bashi. Ina yake? Ina Ganduje? Ina Badaru? Yanzu ya kawo wani wai Homeland Security.
To yana targeting Nuhu Ribadu, ba so ya ce Nuhu Ribadu ya tafi kawai. Ya yi wannan ne saboda ya kori Nuhu Ribadu. In ya gama, zai kori mata.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawai tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.